Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna raji'un. Inna lillahi wa inna raji'un. Inna lillahi wa inna raji'un. Al'umman maza da mata, barkanku da wannan lokacin. A gaskiya, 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 ba batun sassauci a wannan al'amarin. Ba batun sassauci a wannan al'amarin. Su biya diya. Sannan kuma shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu da kuma mataimakin shi Kashim Shettima ɗan arewa ne, kuma ba ma so mu ji wai musulmai su yi hakuri, a'a, a biya mana diya. Sannan kuma wayanda suka aikata wannan abun a hukunta su, kar a bar su, a hukunta su, saboda wannan aikin, wannan target ne, wannan target ne. Me yasa ba su je ciyawa daji ba? Gashi ana ta satan mutane, ana ta wannan, ana ta wannan, ba jan sa musu bom ba sai inda ake taron maulidi. Wannan shiri ne ijejeniya. Saboda haka ba mu yarda da wani magana wani hakuri ba, a'a, a biya mana diyyar mu kuma a hukunta su. Kuma mu za mu tsaya tsayin daka, insha Allah, duk wanda yake mana wannan iskancin, ba mu yarda da wannan tsarin ba. Idan har shugaban kasa bai ɗauki matakin wannan abun ba, to mu ma muna jiran shi. Mu ma muna jiran shi. Saboda haka shugaban kasa ya fito ya ma al'umma magana kuma ya biya diya da yawa. In ba haka ba, Allah ya isa, ba mu yafe masa ba. Allah isa, Allah isa, Allah isa. Yawwa. Duk sojan da zai je, wai suna cewa mistake, mistake wa? Shi direban jirgin wawa ne, kuma mahaukaci ne shi? Bai san da zai mistake ba sai a gurin maulidi zai mistake. Bom sun biyu aka saki bom nan, kuna maganar mistake da kuka yi. Mistake uwar wa? Kuma da mutane jahila kasan nan ko? Kuma da mutane jahila kasan nan ko? To mu ba jahilai ba ne, mun san me muke yi, mun yi makaranta, mun san me muke yi. Me yasa abun baya faruwa kudu sai arewa? Me yasa baya faruwa kudu sai arewa? Eh? Ko kun kashe mu, ko ba kashe mu ba, za mu ci gaba da rayuwa bayan kasa. Ba za mu kare ba, insha Allah. Kuma burin ku bai cika ba, bukatun ku bai biya ba. Kuma da mutane kamar dabbobi, ko dabba mata wannan kisan wulakancin, da bom aka jefa musu a gurin maulidi, saboda Allah. Bom guda biyu kuka sa musu. Kuna shi kun mistake, mistake uwar wa, uban wa ya baku jirgin? Jirgin nan uwa ka wani uban ka ne ka cika mistake. Allah ya saka wa musulmai, Allah kuma ya saka mana gaba ɗayan mu. Duk wanda yake so ga bayan musulmai a duniya, Ubangiji Allah ka yi raga-raga da shi. Ko shugaban ƙasar ne, Ahmed Tinubu ne ya sa su yi wannan abun, Allah ka yi kaca-kaca da shi a kan kujeransa. Ko Kashim Shettima na arewa ma, inda shi ne wai sa wannan abun, Allah ka yi raga-raga da shi. Duk wanda baya bayan musulmi, ba ma bayan shi. Yawwa. Duk wanda baya bayan musulmi, mu ma haka zalika ba ma tare da shi. Yawwa. Saboda haka Ubangiji Allah ka tona asirinsu, Allah kuma ka sa wayanda suka rige mu gidan gaskiya, Allah ya sa aljanna shine makomansu. A cikin mutanen da abu ya faru da su, ya ce a gidansu mutane 34 suka mutu. A gidan, a gida kwaya ɗaya haka wani fa mutane 34 suka mutu. To gaya mun. Saboda Allah, wannan abun ba daidai ba ne gaskiya. Idan ba hukunta wayannan sojojin ba, gaskiya Allah ya sa ba mu yafe ba. Idan ba hukunta ba mu yafe ba, mu yafe ba, mu yafe ba, insha Allah. Mu kuma Allah ya kara mana wato hakuri a cikin zukatanmu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.